Sojoji sun kashe masu tsatstsauran ra'ayi a Taraba. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. A ƙoƙarinta na tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar Taraba, Runduna ta shidda ta sojojin Najeriya da ke jihar Taraba ta kashe masu tsatstsauran ra'ayi biyar tare da daƙile yunƙurin satar mutane da kuma ƙwace makamai da dama. Rundunar ta ce ta samu bayanan sirri kan shirin da wasu masu tsatstsauran ra'ayi ke yi na sace mambobin wani coci a yayin da suke komawa gida daga wani taro da suka yi a kan hanyar Wukari zuwa Tortse da kuma Takum. Rundunar mai yawan sojoji 93 da aka tura Wukari ta yi ƙoƙari wajen daƙile yunƙurin mutanen. Da farko rundunar ta yi taho-mu-gama da masu tsatstsauran ra'ayin, inda a nan ne ta yi nasarar kashe mutane huɗu da kuma gano bindiga biyu samfurin AK-47 da ƙananan bindigogi da sauran makamai. A wani labarin mai da wannan kuma, a ranar 27 ga watan Maris ɗin shekarar 2024, sojojin sun yi arangama da waɗanda ake zargi masu tsatstsauran ra'ayi ne a kusa da garin Cancan da ke ƙaramar hukumar Takum. A yayin arangamar sojojin sun yi nasarar kashe ɗaya daga cikin masu tsatstsauran ra'ayin tare da ƙwace makamai da dama. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.